ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau mu insha Allahu tana magana akan wato hanin musulmi ya yi kama da kafirai, da hanin soyayya da su, da hani daga taimakonsu ko kuma neman taimako gare su, hanin amincewa da su saboda kasancewarsu dukansu mayaudara. Kuna gani yadda Allah kai tai muna baiwa, yana taso mana da matasa waɗanda suke masu himma, masu ƙoƙarin karantarwa da wa'azi da jawo hankalin mutane zuwa ga gaskiya. Wannan wata baiwa ce wadda muke gode ma Allah a kanta, kuma muna roƙon Allah ya tsare muna su daga abin da ke hizga sauran waɗanda ake hizga, ya kare muna su, ya tsayan muna da su daren daƙam. Yan uwa musulmi, yin kama da kafurai ga abin da yake ya keɓanta ga addininsu na al'adodinsu da ibadodinsu da ɗabi'unsu, to yin kama da su haram ne. Wannan kuma bittifaƙi na ahalis sunna, don malaman addini. Daga cikin abubuwan da mutum ka yi kama da kafirai akwai aske gyamma, yana cikin koyi da kafirai. Saboda hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko kace gashin baki, ko cika gyamma, ku saba ma Yahudu. Akwai riwaya saba ma Yahudu, akwai riwaya saba ma shirkai da Nasara duka. Cika gemu yana daga cikin saba musu, aske gemu yana cikin yin kama da su. Saboda haka duk musulmi haram ne ya aski gemun shi, kuma laihi ne rage gemun, ya bar shi cikakken shi. Waffirul liha, waffirul liha, Annabi ce ku cika gemma, ku cika, ba wai ku bar geme dan shiriri irin gemen munafukan Allah ba. Sai a sawan zami yana ta karkare shi, ya rage mai tsawo kuma ya rage mishi faɗi. Duk ayabin da ya bayyana ga huska na gemu zuwa saje duk haram ne ta basu. Da tsawaitar da gashin baki, aske gashin gemu da tsawaita gashin baki ba aikin Yahudawa ba kenan, sai su aski gashin gemu su bar gashin baki, sai ka ga mutum kamar kura, kamar zaki. Gashin baki ƙazamta ne, amma gemu ba wani ƙazamta tare da shi. Aisha in ta zo rantsuwa sai ta ce, na rance da wanda ya ƙawata huskan maza da gyamma. Kaga ita tana ganin kwalliya ne gemu kenan, saboda imanin da. Yana daga cikin koyi da kafirai yin kwaikwaya da magana irin tasu, in dai ba lokacin buƙata ba. Hakanan yin kwaikwaya da su wajen sanya tufahi shi ma yana daga cikin yin kama da kafirai wanda Allah ya hana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Gakkai kwaikwaya da su wajen sa tufahi. Duk tufahin da yake sun keɓanta da su, to ga kasa. Sannan ku hana ɗiyanku daga sanya irin waɗannan tufahin.
Haka nan kwaikwaya da su wajen cin abinci. Kun ga sukan ci abinci da hannun hagu, sukan ci abincin da ba halattaccen abinci ga musulmi ba. Haka kwaikwaya da su a wajen sha ba bisa ga tsari na sunna ba da sauransu. Duk dai abin da yake an san wannan al'adar kafiri ce, to bai halitta ka al'adantu da shi ba. Kafiri gudu aka gare shi. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal allazina ahadtum minal mushrikin. Allah ya barar daga mushriki, Allah ya barar daga kafiri. Yana daga cikin yin kama da kafarai zaunawa a ƙasarsu, a garuruwansu. Sai ka ga wani bai iya wata face ya tafi Ingila ko ya tafi ina cikin ƙasashen kafirai, can yake jin daɗi, can yake da wurin jin daɗi, wurin sheƙi aya. Jim jim ya yi ƙasar kafirai. In ya zo garin musulmi sai ya ji kamar yana bisa ga ƙaya saboda dokokin musulunci. Da rashin ciranta daga ƙasar kafirai zuwa ga ƙasar musulmi, barin garin kafirai ka koma garin musulmi wajibi ne saboda gudu da addini, ga ka samu matsala ga addininka. Shi ko samun matsala ga addini ba wai sai an hana ka addinin ba, a'a, ana na ana sace tunaninka, ana yaƙuwar tunaninka, ana yaƙuwar ƙwaƙwalwarka har ka samu kanka cikin addinin kafirai. Wannan barna ce. Ko an barka ka yi sallah, an barka ka yi azuminka, amma akwai sharrin da zai iya biyowa baya saboda zamanka cikin kafiran, saboda aboki na satar abokin shi. Saboda yin hijira da wannan ma'ana zuwa ga garin musulmi don gudu daga da addininka, in dai don wannan buƙata ta, to hijira wajibi ce. Kana gudu a hana ka addininka ko a sace maka imaninka, a sace maka sunnar Annabi, a raba ka da ita, a sace maka ɗabi'unka na musulunci, ka kwashi na kafirai, sai ka yo gudu daga gare su ka dawo ƙasar musulmi. Saboda zama cikin garuruwan kafirai yana nuna son su, ya nuna kana son su kenan. In ba ka son su, ya za ka iya zaunawa cikin garin su? Alama ce cewa kana son su, wanda ayoyin Alkur'ani da yawa sun hana daga son su. La tattakhizul yahuda wan nasara awliya, gakku yadda ku riƙi Yahudu da Nasara masoya, gakku riƙe su masoya. In ku hakun ka riƙe su wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda duk ya jibince su, ya riƙe su abokai, to shi fa tare da su yake, nasu na. Daga wannan ne Allah ya haramta zaman musulmi tsakanin kafirai. Ko unguwa ta zama ta kafirai tsintsa, to bai kamata musulmi ya zauna wannan unguwar ba, balle garin da yake na kafirai ne ko ƙasar da take ta kafirai ce. In dai har yana iya hijira, to wajibi ne ya hijira ya bar wannan unguwar, ko ya bar wannan garin, ko ya bar wannan ƙasar. Allah ya ce waɗannan da mala'ikun Allah na masu karɓar rayuwa sun ka zo karɓar rayukansu, suka tarar da su suna masu zawulunta kawunansu ta barin addininsu, za su tambaye su: mi kuka kasance kuna yi? Wani hali kuke ciki? Mi yasa ba ku musulunci? Mi yasa ba ku riƙe addinin ku ba? Sai su ce: rauni gare mu, ba mu da ƙarfi, an rinjaye mu, muna cikin ƙasar kafirai, muna garin kafirai, ba mu da rauni, wani abu na addini ba mu iya yi. Mala'ikun za su ce musu: a Ƙasar Allah ba ta da faɗi? Wannan garin ɗai ko wannan ƙasar ɗai ita ɗaya bakin ƙasar Allah kenan? Me ya hana ku yi hijira ku tafi cikin ƙasar Allah inda kuke da dama ga ya tsaye da addinin ku? Allah ce to waɗannan makoma su ta jahannama, kuma makoma ta yi muni. Sai dai waɗanda kawai suke da uzuri ga zama cikin kafirai tare da rashin iya tsaye da addininsu, su ne masu rauni daga cikin maza da mata da yara, waɗanda ba su da wata dubara, ba su da ƙarfi, ba su da dubara, ba su da hanyar da za su bi su yi hijira su koma ƙasar musulmi, ba su siyara ga wata hanya. Allah ce to waɗannan kam ana fatar Allah ya yi musu afuwa, ana fatar su samu afuwa Allah. Allah ya san matsalarsu, ya san halin da suke ciki, ya san dubara ba su da ƙarfi, ba su da wata mahita ta yin hijira. Allah mai gafara ne, kuma Allah mai rahama ne. Allah mai afuwa ne, kuma Allah mai gafara ne. Allah ya kasance mai afuwa kuma mai gafara. Daga cikin abubuwan da an ka hana akwai tafiya zuwa ga garuruwan kafirai don ɗai yawon buɗe ido, don ɗai yawon shaƙatawa. Sai ka tashi zuwa ƙasar kafirai, sai ka je ka kashe kuɗin da 'yan aikin haji ko umra na baka kashe su, sai ka je kawai ƙasar kafirai ka zauna. In hutu, in aiki yaka ya ɗauki hutu, to ƙasar kafirai ya yi. Duk inda zai tafi yawo na buɗe ido na ya shakata, sai shi ta sama ƙasar kafirai, ƙasar arna. To yin tafiya zuwa ga ƙasar kafirai haram ne, sai don lalura, kamar irin magani, wanda yake da wata rashin lafiya, wanda aka ganin cewa asibiti ɗin da aka sa ran a samu likitocin da suka iya wannan aiki sai an zo asibitin gari kaza, kuma garin nan na arna ne. Lalura tana halittar da abin da a haram, sai a ce to shi yana da uzuri, yana iya tafiya saboda asibiti ne zaina don neman lafiyar shi. Da kuma tahiya don kasuwanci, babu laihi ga ɗan kasuwa ya tafi ƙasar kafirai don kasuwanci, ya kai kaya ko ya ɗauko, ko kuma karatu, ya je ya yo karatu, wani nau'in karatun da ba a samun inda aka yi ne in ba ƙasar kafirai ba. Amma dai in akwai abin inda aka yi ne ba ƙasar kafirai ba, to bai halitta ka tafi ƙasar kafirai wurin yin shi ba. Muddin akwai inda za a yi wannan karatun ba can ba, to laifi ne ka tafi can. Amma in ya zan karatun da ake buƙata na mutane na da buƙata ga wannan karatun, zai amfani jama'a, zai amfani ƙasa, kuma babu inda aka yi ne in ba ƙasar kafirai ba, to wannan ya halitta mutum ya tafi a tura ɗalibai su yi karatu saboda wannan lalura. Kuma da wannan lalura ta ƙare, ka je ka yi karatun ka ƙare, to wajibi ne ka yi gaggawa baro garin ka dawo garin musulmi. Da ka ƙare wannan kwas da ka tafi, to dawo gida. Lalura ta halitta maka ka tafi, to yanzu lalura ta ƙare, karatu ka tafi kuma ka gama, mi adda saura gare ka? Sai ka yo gida. Yan uwa musulmi, wannan tahiyar da an ka ce ya halitta a yi zuwa ga garin kafirai don neman magani ko don karatu ko don kasuwanci, sharaɗi ne, akwai sharaɗi. Mutum ya zama mai iya bayyanar da addinin shi.
Amma in ya zan ba a bari ka yi addinin ka, sai ka yi ɓoye-ɓoye, sai ka shige cikin ɗaki, sannan ka yi sallah, ka rufe, ka yi sallah, ka yi. Ba ka da damar yin addinin ka, ba ka iya bayyana da addinin ka. Kuma kana mai iya yin alfahari da kai musulmi ne, kai bugun gaba da zaman ka musulmi. Kana mai nisanta daga wuraren sharri, kana mai hattara daga dasisosin kafirai, maki da su, kana hattara daga maki da su, kana ƙoƙarin kare kanka taka tsantsan. To haka nan kuma yaka zama halat ko ma ya zama wajibi yin tahiya zuwa ga garin kafirai in ya zan tahiya ce ta a zo a yi da'awa, a kira su zuwa ga musulunci. Kira ne za a tahi a yi musu zuwa ga musulunci, a yi musu wa'azi, a watsa musulunci. Wannan ya halitta mutum ya tahi garin arna, ƙasar arna, don ya yi wa'azi. Daga cikin abubuwan da an ka haramta akwai taimakon kafirai. An hana ka taimaki kafiri. Ga ka taimake shi akan wa? Ga ka taimaka mishi akan musulmi. Sannan an hana yabon kahiri, ga ka yabi kahiri. Duk mina na aga kafiri wanda ya cancanta ka yabe shi. Iyaka ka ce kahiri dan ka'ida na mai unhanin ka'ida, ba addini, ba musulunci, ba imani. Ko musulmi an kaga ya ɗauki wata ɗabi'a ta ƙwarai, ta cika alƙawali, ta sai a ce kai ai wani bature ne. An kwatanta ka da banza, bature. Tunda ana ganin yayi alƙawali bai sabawa. Saboda haka in ka tsare lokaci, ka tsare alƙawali, ka tsare amana, maimakon a ce wani musulmin ƙwarai ne, sai a ce wani bature ne. Da ƙoƙarin karewa da turewa shari da gare su. Waɗannan abubuwa duka suna cikin nawaƙidul Islami, kuma suna cikin sabubban ridda, na'udhu billahi min zalik. Ka taimaki kahiri akan musulmi, ka zo kana yabon kahiri, ka zo kana kariyar kahiri da addinin shi, wannan cikin nawaƙidul Islami suke. Musulunci na warwarewa shi gaba ɗai. Sannan kuma daga cikin abin da aka hana, an hana ka nemi taimako ga kahiri. Neman taimako sai akan sa shi wani aiki wanda wannan aikin shi ya ƙware gare shi, kuma ana buƙatar shi, kuma babu musulmi mai yin shi. Kaga wannan ba neman taimako na gare shi ba, aikin shi ne za ka yi jinga ya yi maka. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi jinga da wani mushriki wanda zai jagorance su zuwa ga Madina lokacin da suka yi hijira. Da ba su muƙammai, wa tauliyatihimul manasib, ba kahiri muƙami. Nan za mu ce tau, an samu matsala. Yanzu masarautar gargajiya wagga da mallamai ka goggoriyo wai a ba su sarauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mallamin da an ka ba Qur'ani, an ka ba hadisi, ka dawowa baya neman sarautar gargajiya, ka koma baya, ka lalace, ka komo biɗar sarautar gargajiya, kai da adda Alƙur'ani da hadisi. Mina na za ka samu cikin sarautar gargajiya? Sannan masarautar gargajiya, arna kafirai suna da abin nan, suna da wannan sarautar. A masarautar Sokoto, Babu kahirin da an ka bashi sarauta aka sa mai suna sarkin yaƙin daular Usmaniya. A? Ko Obasanjo ba yana da sarauta, me sunan sarauta shi? Yallaɓan Sakkwato. Ko yallaɓan daular Usmaniya ko yallaɓan Sakkwato. Masarauta fa ta sarkin musulmi. Rochas shi ma an bashi. To wai majalisar da adda kafurai a cikinta masu sarauta, kai kuma kaka neman sarauta wurin, dan ɗaya ka lalace. Dan ɗaya ka lalace. A ba su muƙammai. Musulmi ya jayo kahiri ya ba shi muƙami, wannan lalacewa ta. Babban lalacewa, ka koma baya. Tauliyatihimul manasib, a ba su muƙammai. Yau ga kafirai ana jawa ana ba su muƙammai a cikin daular Usmaniya. Kai, abu ko ya kai inda ya kai. In kaga tururuwa ta hara hira, to ta lalace kenan. Ha? To a lokacin da aka fito, sarautar Sokoto ba ta hita daga Sokoto. Ha? Amma yanzu sai kaga malami na addini wai an yi mishi maji daɗin daular Usmana. To je ka sha daɗin, ji daɗin wanda Allah bai baka ba, ji daɗin da baka samu ga wurin Allah ba. Maji daɗin daular Usmaniya, je ka ji daɗin. Kai baya, kai zama kana wa'azi, kana tantatsa hadisan Annabi, kana tantatsa ayoyin Alkur'ani, kana zubar da hawaye, ana jin kukanka. Yau ka lalace, ka dawo neman mulki, sarautar gargajiya. Ka dawo ka ji tsoron Allah. Sarautar gargajiya ba ta cikin musulunci. Me kaka nema ga sarautar gargajiya? Me kake da sarautar gargajiya? Ka koma baya. Ka duk san ba sarautar musulunci ta ba, kai ka sani, ka sani. Wanda za a zo a gayyace shi buɗe masallaci ya ƙi zuwa, amma a gayyace shi gayyar sukuwar dawaki ya tashi ya ta yi hakkabe wurin sukuwar dawaki. A gayyace shi buɗe masallaci ya ƙi zuwa. An samu matsala ko ba samu ba? A gayyace shi buɗe masallaci ya ƙi zuwa, amma a gayyace shi sukuwar dawaki ya tashi ya tafi da kai ne, ya ko zungura alkyabba shi gaba, a zo a zauna sukuwar dawaki. Kana ya cewa ai ya halitta sukuwar dawaki, eh, mun yarda ya halitta, amma wasa za a mai da abin? Wasa za a mai da abin? Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu musabaka illa ga waɗannan abubuwa guda uku: illa huffin wa hafirin wa naslin. Sun ana musabaka da su. To amma a mai da abu wasa, gayya, bukukuwa na shedan, inda za a zo a yi abin da ya dace da abin da bai dace ba. Za a samu garwayon maza da mata, ko wani irin shashanci za a iya samu. Gakka kwatanta ta da hadisin Annabi na halitta sukuwar dawaki, gakka kwatanta ta da wannan, ba irin ta bace, ba irin ta ce ba. Kawo hadisin, gakka kawo shi, akwai shashanci. Aka ba a baiwa shi ko wani yana ganin an yi ma wani ɗan maji daɗi, sai shi ko ya gurhana shi ma a mai ɗan masanin ɗan masanin mine ne? Ɗan masanin daular Usmaniya, ɗan masanin daular Usmaniya.
Kaga kura sar uwa kwaɗai. Kura. To an yi ma ɗan masanin daular Usmaniya, sai mi? Kuma ba a yi ma maganin baƙin shegen kwaɗan da kake da shi, ba a iya maka maganin shi. Shina nan har gobe, kana nan kurarka. Laisal gina an kasaratil ardi, walakin gina gina nafsi. Ba tara dukiya wadata ba, wadatuwar rayuwa, wadatar zuci. Kuma Allah ya ɗauke maka ita, baka da ita. Shi yasa kan lalace, ka dawo neman sarautar gargajiya. To an baka sarautar gargajiya, sai mi? Kuma mi za a yi cikin gargajiya yanzu kai magana? Ba abin da za a yi kai magana, tun da kana ciki. Wallahi karatun ga in za a yi shi, jama'a, a yi shi don Allah, a yi addini don Allah. Abin da aka rasa kenan a yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'ul qur'ana wa amalu bihi wa la ta'kulu bihi." Ku karanta alqur'ani, ku yi aiki da shi, gak ku ci duniya da shi. Ba a ci da alqur'ani. Gwamma wanda ya ci da ganga tai da kalangu ne da wanda ya ci da qur'ani. Ka ɗauki gangarka ka je ka yi kiɗa a baka, ya fi ka ɗauki ƙur'ani ka zo ka nemi abin duniya da shi. Nan ƙur'ani ba neman abin duniya aka yi da shi ba, neman lahira ake yi da shi. Ibada ne, a karanta shi don Allah. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mahicinku wanda ya karanci alqur'ani ya karantar. Yau mutum ya karanci alqur'ani, amma farautar duniya zai yi da shi. Duniya zai farauta da ƙur'anin, ba lahira ba. Ai wannan akwai baƙin ciki. Lalacewa ta kai inda ta kai. Malaman addini da addaidai su aza mutane bisa ga hanyar lahira, yau su ka biyo ma'abuta duniya, su bi duniya din, su ka biya duniya, su ka farautar duniya da ƙur'ani. Ba a ba kafiri matsayi inda musulmi yake jagoranci, da kuma wadda yake cikin ba su waɗannan mukamman da waɗannan kujerun akwai leƙar da su ga asirran musulmi, don musulmi suna da asraro nasu wanda bai kamata kafiri ya san da su ba. To an jawo kafiri an sa an yi mai mukami, kaga duk abin da a asirin musulmi zai gano. Duk wani shari da musulmi kai don ciyar da addini gaba da ƙoƙarin durƙushewa kahirai da kahirci, to yanzu an tona asirin abin, an kawo kafiri an sanya da riƙon su abokai. An hana ka riƙi kahiri aboki, gakka yi abuta da kafiri. Aboki na ƙudda wanda za ka faɗa mai sirrinka, ka faɗa mai sirrin musulunci, gakka yi abuta da kahiri. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku waɗannan da suka yi imani, gakku riƙi abokai koma da bayan ku, gakku riƙi wani abokin da ba cikin ku ba, ku musulmi ba. Ku sani in kun ka riƙe su abokai, ba su takaita muku banna, la yalunakum khabala, barna ba su takaitawa. Kuma abin da suka so ku gare ku, ku wahala, son suka, babu abin da suka bi in ba musulmi ya samu matsala ba, musulunci ya samu matsala. Ƙiyayya ta zuciya ta riga ta bayyana, ta hito har ga bakunan su, abin ya hito ya koma ƙiyayya. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. In kafiri ya bayyana maka ƙiyayya guda da harshe ne, to akwai 100 cikin zuciya ta wanda bai bayyana ba. Da duk kaga har ya hito baki ne ƙiyayya ta hito nuna wani abu da bai son ka, to kasa ɓoye shi da yayi ya nuna cike da zuciyar shi babu abin da akwai bayan wannan ƙiyayya. In ya hito da guda, to akwai 100 ciki ɓoye. Don haka wajibi ne ka yi ƙiyayya da kafiri. Allah ce, to mun bayyana muku ayoyi waɗanda ke nuna wajibcin Yankewa daga kafirai da ƙiyayya da su, amma in kun kasance kun san haka, to ku je su. Allah ce ku ɗin nan ku ne kuke son su, ha ku haka son su. Allah ce wallahi ba su son ku. Ku ka son su, hantum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Kuna son su, ba su son ku. Ashe akwai haukar da ta kai kana son mutum bai son ka, kuma ka san bai son ka, kuma ka ci gaba da soyayya da shi. Sannan ku kuna imani da littafan Allah baki ɗai, kun yadda da Attaura, kun yadda da Linjila, kun yadda da Alkur'ani, duk littafan Allah da ya sauka kun yadda da su. Cikin rukunan imani, an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusuli, kun yadda da littafan Allah kaf da manzannin Allah. Amma in sun ka haɗu da ku su sai su ce mun yi imani bisa ga ƙarya. Idan sun ka yohinta daga cikinku da ko rabu da su, sai su suna cizon yaɗa. Suna iya bayyana muku da baki don yaudara kamar suna son ku, kamar tare da su kuke ko suke, amma da sun rabu da ku suka koma tare da 'yan uwansu, to maganin da za a yi na cizon yatsa ne, yaya za a yi a samu sa'a su a halakar da musulmi. Ciji yatsa gare ku saboda hushi, suna nan cikin tsananin hushi game da ku. Qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Kafirai arna, Allah ya ce a gaya muku ku mutu da hushinku, in dai musulunci kuke hushi da shi, in dai musulmi ne kuke hushi da su, to ku mutu da hushin. Kare ya mutu da haushin kura. Ku mutu da hushinku. In kun ka samu abin ƙwarai, Allah ya muku wata baiwa, sai abin ya ɓata musu rai. Cikin masu da'awar musulunci masu sallah akwai waɗanda suke da wannan tsakaninsu da ahlus sunna ko babu? Abin gada a tsakanin kafirai da musulmi, akwai masu da'awar musulunci wanda yake tsakaninsu da ahlus sunna duk akwai waɗanda. In kun ka samu wani alkhairi sai abin ya bata musu rai. Idan mummunan abu ya same ku sai su yi ta farin ciki, su ji daɗi. Kun samu jarrabawa su ji daɗi. Yawan musulmi, waɗanga ayoyi masu girma da muka karanto suna tona asirin kafirai ga abin da yake cikinsu, abin da suke ɓoyewa shine Allah ke tona asirinsu ga abin da ya shafi musulmi. Sharrin da suke ɓoye da shi a cikin zukatansu game da musulmi shine Allah ka fallasawa yana tona asirinsu a cikin waɗannan ayoyin da makamantansu. Ƙiyayyar da a cikin zukatansu wadda suka ɓoye, wadda suka huskanci musulmi da ita, suna ƙiyayya da su, makirci da yaudara da khiyana da abin da suke so na sadar da cuta zuwa ga musulmi ta kowane mataki. Wai ba ku wanci akwai makida ba cikin al'amarin nan? Yadda aka sakanci arewa ba don wani abu ba ne, don musuluncin da ke arewa ne. Duk wani maƙiyin musulunci in ya taso arewa zai taso ma. Wannan ka san akwai yahudanci ciki. Abinda ake so a ɓata sunan musuluncin, a nuna musulunci addinin ta'addanci ne. Abinda ake so kenan. A zo a shiga da sigan musulunci, in an isko mutane masallaci a ce su kakkace wandunansu, in an isko liman bai iya karatu ba sai a cire shi a sa wani. Ga abin da an ka faɗa suna yi kenan, kuma su kakkashe musulmi.
To kaga sun garwaya abin ƙwarai da mugun abu. Amma mi a hakika ne abin mugun abin shi hakika ne. Waɗanga ɗabi'u na musulunci ana saka su ne don ɗaya a ɓata musulunci suna. A ce ai musulmi ne, ai ahlus sunna ne. Su ake so a ɓata ma suna. A jingina abin gare su. A ɓata musulunci suna. Ko waɗanda sun ka hito da sunan musulunci sai su yi ta ta'addanci. Duk dai musuluncin gana aka so a ɓata ma suna, ai mai cin kashin kaji. A shafa mai kashin kaji, a lalata musuluncin yadda ba a ganin girman musuluncin, cewa musulunci ta'addanci a ciki, zalunci a ciki. Duk maki da kafirai ce, duk maki da turawa ce da Yahudawa, duk sharrin su ne, duk ijensu ne, don suna da wakilai cikinmu, cikin manyan arewa, manyan banza akwai waɗanda ba abin da sun kasa gaba bayan tara kuɗi. Don haka duk abin da za a yi wa musulunci, duk abin da za a wa ɗan arewa, ba ruwansu, su dai a ba su kuɗi dai. Ba dai suna samun kuɗi ba, shi kenan. Shi yasa wata rana nace, wani ya ce manyan arewa, nace babu manyan arewa. Amma kudu akwai manya saboda sun kare yankinsu. Amma ina muka ga manyan arewa? Me sun kai ma arewa tin? Sun kare addinin mutanen, sun kare mutuncinsu, sun kare dukiyoyinsu. Tun ana hare-haren nan, gwamnan Lagos lokacin nan shine shugaban ƙasa na yanzu, yake cewa a kai hari Lagos, wallahi za su fasa kwai. Kaga sun san inda abin yake kenan. A kai Lagos za su fasa kwai. Ashe an san inda abin yake kenan. Arewa aka nuni, mu ake so a kare, a kare muna addinin mu, a lalata muna halayen mu. Bayan lalata tarbiyya da aka yi, a zo a kare muna gaba ɗaya, aka kare mu. Kuma ku da kun ka riƙi kafirai masoya, ku kuke da matsala. Abu Musa al-Ash'ari, Allah da shi, yake cewa ina da sakatare mai min rubutu. Sakataren nan Kirista ne, Banasare ne. Ya gamu da Annabi ko kuma wani sahabi, sai ce ina da sakatare na amma Kirista ne. Ya ce kai, malaka, me dame ka? Wace matsala kake ciki? Qatalaka Allah, amma sami'ta qawla Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Haka riki sakatare da kahiri, mai maka rubutu ya zan kahiri, banasare, banasare. Baka ji wannan ayar ba ashe? Ya yi ƙoƙari nan da nan ya canza wannan sakatare din, ya hitar da shi, ya samu musulmi. Don haka in ka san ciwon kanka, ko shara ko lebara bai kamata ka ɗauko kahiri ba, ko lebara, don sai ya yi maka aibi. La ya'lunakum khabala, sai su yi muku ɓanna. Duk kai yadda da kafiri ya lizimce ka, sai ya yi maka cuta. Ba su da amana. Ruguza musulunci shine aikinsu, shi suke so su yi. Alhamdulillah, muna roƙon Allah ya ƙara muna masu kishi, waɗanda abin da ka samun mu ya dame su, waɗanda matsalan muka damuwarsu. Muna so Allah ya ƙara mana ire-irensu, don Allah ya fara ba mu irin su gwargwado. Alhamdulillah, sai mu gode ma Allah. La in shakartum la azidannakum. Ƙoƙarin gudda abin da addamuwa ga musulmi. Yau mu Sakkwato da Zamfara da kuma Kebbi da Katsina har ma da Neja, akwai abin da ya hi damun mu kamar matsalar tsaro? Muna da ita? Ba mu da babba kamar matsalar tsaro.
Ita abbabba, ita ta dame mu, ita ta kassara tattalin arzikinmu, ita ta gurgunta mu, ita ta sa mutane da yawa sun hukuma almajirai. Ko ina 'yan gudun hijira kake gani. In ana samun ₦100 gare ka, sai in ka taso sai ka ga mata nan sun tsahi jiran ka hito saboda su samu ko ₦100 ake samu gare ka. Kaga mutane sun koma almajirai, 'yan gudun hijira. Muddin kana ɗan ba da wani taimako, to wallahi kullum ko a tashe ka da kwana ko da ka ƙara lazumi, in ka hita sai ka isko waɗanda sun ga suna jiran ka. Wahala ce. To ga abubuwan da muka gani, ba mu renawa. Mu da muke hita muna ganin yadda muke haɗuwa da jami'an tsaro da irin karabkiyar da suke yi. Saboda haka mun san ba bari an kai ba. Yaƙi da ta'addanci ana nan ana yi, amma duk ɓarnar da ta yi shekara gomomi, ba goma guda ba, to wallahi gudda ita cikin shekara guda ko biyu akwai wuya. Ciyo shi ka shiga farar ɗaya, amma magani sai a hankali. Ɓarna ita aka yi ɗaya rana, yanzu ɗaya rana ana roshe masallacin ga, amma wa iya gina shi sati ɗaya. Kun ga ɓanna ita adda sauƙi, amma gyara wuya gare shi, sai ya ɗauki lokaci. Saboda mi? A gano inda ɓannar take. Kamin a gudda ɓanna sai an gano shin wai ina na take. To yanzu a gano ma inda ɓannar take tukuna, su wani na da hannu, su wani na da hannu, su wani na da hannu, sai an gano wannan kamin a iya gudda ɓannar tukuna. Ana maganin ciwo ko sai an gano ciwon? Sai an gano ciwon, an gano me ya kawo shi, sai an magance abin da ka kawo ciwon, sannan a magana magance ciwon. To kun ga gano inda ɓannatocin suke shine aiki. An bincika wurare da yawa, an gano sarakunan gargajiya suna da hannu, an gano wasu 'yan siyasa na da hannu, an gano har da wasu jami'an tsaro, ɓangarorin wasu jami'an tsaro suna da hannu, an gano wannan. To inda duk an kai wurin da cewa mai dokar kwana ya koma an gaje daɗa, ai an samu matsala. Saboda haka mun sa akwai masu yi da gaske, kuma abin da muke gani lalle gwamnati gaske take yi, da gaske take yi. Mu dai musamman ta mu tana jihar Sokoto, mun san tana yi da gaske gwargwadon abin da mu muka fahimta. Ba mu san abin da ke ɓoye ba, amma abin da muke fahimta kuma shi muke hukunci da shi. Duk lokacin da muka hita muna ganin irin yadda jami'an tsaro suke dambulle suna tafiya. Akwai lokacin da mun fita muka ga mota ta kai wajen 30 waɗanda sun ka hita wajen haɗa da 'yan ta'adda. Ga 'yan sa kai an ɗauka an ba su bindigogi. An ɗauki mataki ko ba ɗauka ba? An ɗauki mataki. Abin roƙonmu, Allah sa wannan matakin da aka ɗauka a ci gaba da shi, kuma waɗanda aka ba wannan aiki Allah ka sa ga su yi ƙafa ungulu. Wanda ya ƙafa ungulu da wannan matsala, Allah ka yi mai ƙafa kare. Duk wanda ya makirci ga wannan matsala ta tsaro, Allah ka yi mai makirci. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah ka san kana makirci kuma ka hi kowa iya makirci. Allah kwai yi makirci ga matsalar tsaro, ya Allah ka kawo mai matsaloli a rayuwar shi. Allah ka yi mai makirci ga rayuwar shi. Allah ka kawo mishi matsala sama da ƙasa, gaba gaba da yamma, ko ina. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mai rikici ya rasa abin da zai yi. Rayukan mutane ba, rayukan bayan Allah ana gudar da su baka damu ba. Allah duk mai hannu, duk mai hannu ga matsalar tsaro, Allah muna roƙonka, Allah ka tona asirin shi, kuma Allah ka ƙare mana matsalar shi, kuma Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka ceto talakawa daga cikin irin waɗanga matsalolin.
Allah ka wadatar da mu a cikin wannan ƙasa. Talaucin ga da yawa mutane yawa, Allah ka gwada mana shi. Wata rana aka ce ma Annabi, ghala sa'ir fil Madina, Annabi, kaya sun yi tsada, farashi ya yi tsada, ka yi mana, ka buga mana farashin ka. Ya ce wallahi a'a, ban yadda a haɗu da ni ranar alkiyama wani na da haƙƙi a kaina. In an ka yi jahiliya, an ka kama kayan mutane ana yi musu farashi, ana kakkare su, kuma wannan wani zalunci ne. Inna Allaha huwal musa'ir. Annabi ya ce Allah shi ka kawo tsada, shi ka kawo arha. In ya kange abu, dole ya tsada. In ko Allah ya lilwanta abu, dole ya arha. In ba ku misali, wake an yi zama ana sai da shi 5,000 har shidda. Yanzu gashi sai ka samu 1,900, sai ka samu 2,000. Waƙa da shi Allah ya ka da shi da ya kawo shi da yawa. To duk Allah in ya ga dama ga komi na shinkafan ma Allah na iya wanzar da ita, a dawo ana sayanta 2,000 ko 1,500. Allah yana iyawa. Allah shi ke kawo arha, shi ka kawo tsada. Duk abin da za ka ce, oh, ta kawo mana tsada, a'a. Ya an ka ce ga Bukhari ya kawo tsada ko? To yanzu ka tunin aka ce ta hita Buhari. Ashe aka ce lokacin Buhari cikin aljanna ake. Kuma da al'amuran ga Allah kawai, Allah ne ke ta da waɗannan abubuwan. Kowa sai dai ya yi bakin ƙoƙarin shi inda yake da matsala ya gyara, amma wallahi ba mai iya magance ga matsala in ba Allah ba. Kuma sannan mu fahimci cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu wa la'allahum yarji'un. Ba mu fahimci wannan. Mun canza, Allah ya canza muna. In mun gyara, Allah ya gyara muna. Wannan magana kenan. Allah shirya da mu. A kamar yadda na faɗa, kun san gwamnatin da ta hurce da gangan ta ƙi muna wanga titi da zai biyo masallacin mu, da ganga an ka ƙin shi saboda ga ya biyo masallacin Sulukuwa da wancan aka ƙiya. To yanzu da ganga aka ƙi, eh, haɗu shi aka shirya yi, amma da gangan aka ce ba a yi ne. To yanzu alhamdulillah gashi Allah ya kawo mu mai yi. Za a yi muna wanga titin tun da can ainihin har zuwa bypass, kuma za a yi magudanar ruwa, ruwan nan da ka taruwa, kun san wuraren da sai ka yi gewaye-gewaye kamin ka shiga, ruwa sun zama gulbi wani wuri. Za a yi magudanar ruwa, ruwan su hurci. Sannan za a haskaka titin da sola, za a haskaka shi inda mugu ya hito ana gani ne. Mu kuma mu sa hitila mu yade shi in mun gane mugu kake, yada mutum muka yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara kawo mu wannan masallaci security, Allah ya ƙara kawo mai kariya, Allah ya ƙara kawo mai duk abin da zai ƙarfafa da shi. Duk abin da zai ƙarfafa wanga masallaci muna ganin shine ake gudanarwa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ana tara-tara sai mun rusa masallacin nan, muna ci ana rusa masallacin nan. To masallacin gashi duk sai yau sai a dawo mu irin masallacin Luko aka yi muna.
Allahu Akbar.
A yi mana irin masallacin Luko. Wani in ya bai wajen kallo sai ya kusance ya fada, ya faɗi ya ce na kallo masallacin Luko, kai an gyara masallacin Luko, an gyara. To za masallacin ga wasu abubuwa da aka tashi ni hana aisu. Akwai ƙawata ta musamman wadda ni nace ga ai ma umirtu bi tashyidil masajid, ba haka an ka so ya tsaya ba.
Ƙara lafiya.
Kuma akwai abin da ba ku sani ba, tausayi.
Na mahasada. Tausan mahasada. Ina jin tausan mahasada. Me yasa ni ce ina jin tausan mahasada? Lokacin da aka ce za a yi masallacin ga, aka ce za a yi gidana. Na ce to in har masallaci an yi hasada, balle gidana. Ai in aka yi min gida irin wanda Ahmad ya so ya min, wani sai ya mutu saboda bakin ciki. Na ce a'a, a bar gida dai, a dai masallaci. Haka muka yi. Kuma gwamna cewa ya yi cikin aljihun shi gidana zai yi, masallaci za a yi cikin aljihun gwamnati, amma gidana za a kera shi kuma cikin aljihun gwamna. Amma saboda tausaya ma mahasada ga su mutu, sai nace a bari. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا إخوة الإسلام، إن التشبه بالكفار فيما هو من خصائصهم من عاداتهم وعباداتهم وأخلاقهم حرام باتفاق أهل السنة، كحلق اللحى وإطالة الشوارب والرطانة بلغتهم إلا عند الحاجة، وفي هيئة اللباس والأكل والشرب وغير ذلك. ومن التشبه الإقامة في بلادهم وعدم الانتقال منها إلى بلد المسلمين لأجل الفرار بالدين، لأن الهجرة بهذا المعنى وبهذا الغرض واجبة على المسلم، لأن إقامته في بلادهم تدل على موالاتهم. ومن هنا حرم الله إقامة المسلم بين الكفار إذا كان يقدر على الهجرة. قال تعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين، كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا، فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، وكان الله عفوا غفورا. ومنها السفر إلى بلادهم لغرض التنزه ومتعة النفس. إن السفر إلى بلاد الكفار حرام إلا عند الضرورة، كالعلاج والتجارة والتعليم للتخصصات النافعة التي لا يمكن الحصول عليها إلا بالسفر إليهم، فيجوز بقدر الحاجة، وإذا انتهت الحاجة وجب الرجوع إلى بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، يشترط لجواز هذا السفر إلى بلاد الكفار أن يكون مظهرا لدينه، معتزا بإسلامه، مبتعدا عن مواطن الشر، حذرا من دسائس الأعداء ومكائدهم. وكذلك يجوز أو يجب السفر إلى بلادهم إذا كان لأجل الدعوة إلى الله ونشر الإسلام. ومنها إعانتهم، إعانة الكفار، ومناصرتهم على المسلمين، ومدحهم والذب عنهم، وهذا من نواقض الإسلام وأسباب الردة، نعوذ بالله من ذلك. ومنها الاستعانة بهم والثقة بهم وتوليتهم المناصب التي فيها أسرار المسلمين واتخاذهم بطانة ومشاورتهم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعلمون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. إخوة الإسلام، إن هذه الآيات الكريمة تشرح دخائل الكفار وما يكنونه نحو المسلمين من بغض وما إلى من بغض المسلمين، من بغض وما يدبرونه ضدهم من المكر وخيانة، وما يحبون من إيصال الأذى إلى المسلمين بكل وسيلة، وإنهم يستغلون ثقة المسلمين بهم. روى الإمام أحمد عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال لي كاتب نصراني فقال: ما لك قاتلك الله، أما سمعت قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم.